Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani shirin namu na labaran mako wanda yake zuwar muku kai tsaye daga wannan tasha ta Afirka TV 3 a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 agogon Nigeria da Niger, ƙarfe 7:30 agogon GMT da ƙasar Ghana. Da farko ga muhimman kanun labaran namu. Za mu ji cewa ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta saki kuɗi kimanin naira biliyan 10, kwatankwacin dala miliyan 25, domin samar da allurar rigakafin annobar cutar corona. Kaduna da jihar Edo sun ce ɗalibai ba za su koma makaranta ba. Wani ɗan shekara 20 da ya yi garkuwa da mahaifinsa da karɓar kuɗi kimanin naira miliyan 2. Za kuma mu ji cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da jawabinsa na bankwana ga al'ummar ƙasar. Wayannan da ma wasu labaran da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. A labarin namu na farko za mu ji cewa ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta saki naira biliyan 10, kwatankwacin dala miliyan 25, domin samar da allurar rigakafin annobar corona 'yar cikin gida. Ministan lafiyar ƙasar Dr. Osagie Ehanire ne ya sanar da hakan yayin jawabin da kwamitin shugaban ƙasa mai yaƙi da annobar corona ya yi a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da alƙaluman annobar corona ke ci gaba da ɗagawa a ƙasar Nijeriya. Ministan na lafiya Dr. Osagie ya ce fitar da wannan kuɗi domin samar da allurar rigakafi 'yar gida domin daƙile wannan annoba ya zama wajibi. Sai dai ya ƙara da cewa duk da yunƙurin gwamnati na samar da rigakafin 'yar gida, to Nijeriya za ta ci gaba da nema daga ƙasar waje kasancewar ƙasar na da al'umma mai ɗimbin yawa. Dr. Osagie ya kuma ce Najeriya na neman izinin samar da rigakafin da za ta karɓu a duniya ta hanyar aiki tare da cibiyoyin da kamfanonin magunguna da aka amince da su. Ministan lafiyar ya yi amfani da damar da ya samu wajen yin kira ga 'yan Nijeriya su yi watsi da yaudarar da ake yi musu cewa a yanzu haka akwai allurar rigakafin annobar ta siyarwa, inda ya bayyana al'amarin da damfara. Dangane kuma ga girman annobar corona a Najeriya a yanzu haka, Minista Osagie ya ce dole ne jama'a su taka tsantsan kasancewar cutar ta yi wa ƙasar kome da ƙarfinta. A makon da ya gabata, kusan a duk mutum biyar da aka yi wa gwajin akwai mutum ɗaya mai ɗauke da ƙwayar cutar ta corona, sannan kuma ta yi ajalin mutum aƙalla 77 a makon da muka yi bankwana da shi. Wataƙila wannan shiri ne na gwamnatin Najeriya na kwantarwa da wasu 'yan ƙasar hankali dangane da shakkun da suke da shi kan allurar rigakafin cutar corona 'yar waje. A wani labarin makamancin wannan, a daidai Kaduna da jihar Edo sun ce ɗalibai ba za su koma karatu ba. A daidai lokacin da ake shirin buɗe makarantu a faɗin Najeriya bayan da gwamnatin tarayya ƙasar ta ce za a iya komawa karatu daga ranar, wasu jihohin ƙasar sun saboda yaɗuwar cutar corona. A jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, gwamnatin jihar ta ce ba ta saka ranar komawar ɗalibai ba, kuma dukkan makarantu za su kasance a rufe har sai abin da hali ya yi, in ji gwamnatin jihar Kaduna. Babban sakatare a ma'aikatar ilimin jihar, Fube Sukai, ya ce gwamnati na nazarin batun kafin yanke shawarar ranar buɗe makarantu a faɗin jihar Kaduna. Sai dai gwamnatin jihar Edo da ke kudancin ƙasar ta ce sai a ranar 1 ga watan Fabrairun da za mu shiga za a buɗe makarantu a faɗin jihar ta Edo. A cewar hukumomi a jihar, har sai gwamnati ta kammala ɗaukar matakan da suka dace kafin buɗe makarantun. A labarinmu na gaba, Za mu ji cewa wani ɗan shekara 20 da ya yi garkuwa da mahaifinsa da karɓar aƙalla kuɗi kimanin naira miliyan 2. 'Yan sanda sun cafke wani matashi ɗan shekara 20, Abubakar Amadu, wanda ya jagoranci garkuwa da mahaifinsa da karɓar kuɗi fansa har naira miliyan 2. Amadu na cikin mutane 25 da aka cafke, wanda jami'an hulɗa da jama'a na 'yan sandan Najeriya CP Frank Mba ya sanar kan laifuka daban-daban a jihar Abuja. Matashi ya shaidawa 'yan jarida cewa mahaifinsa na kiwon shanu, sannan ya ƙara da cewa ya karɓi shanu aƙalla guda 15. Ya shaida yadda ya kula abokanta da muggan abokan da suka ba shi shawara ya sace mahaifinsa saboda yana da arziki, zai kuma samu kuɗi ta hanyar yin kidnapping da mahaifin nasa. Matashin ya ce ya samu naira 200,000 a cikin naira miliyan 1 da suka karɓa. Yanzu haka dai za a gurfanar da wannan matashi domin ya fuskanci fushin kuliya. A wani labarin namu za mu ji cewa Jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe shida sun rasa damar kada ƙuri'a a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe shida sun rasa damar jefa ƙuri'a a taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya saboda gaza biyan kuɗaɗen da ake bin su, a cewar Sakatare Janar na Majalisar Antonio Guterres. Sauran ƙasashe da wannan haramci ya shafa sun haɗa da Iran da Libya da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Congo Brazzaville da Sudan ta Kudu da ƙasar Zimbabwe. Akwai kuma wasu ƙasashe uku, Comoros da Sao Tome da Somalia, da za a ba su damar jefa tasu ƙuri'ar duk da cewa su ma ba su biya kuɗaɗen da ake bin su ba, saboda sun fito sun nuna ƙarara cewa sun gaza. Guterres ya aike da wasiƙa zuwa ga shugaban zauren majalisar Volkan Bozkir na Turkiyya, yana mai cewa duk ƙasar da bata biya kuɗaɗen da ake binta ba, to za a dakatar da ita daga kaɗa ƙuri'a kamar yadda yake ƙunshe a dokokin majalisar. A ci gabanmu kuma, a wani labarin, an kai samame ofishin jam'iyyar NUP a ƙasar Uganda. Shugaban babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar Uganda Bobi Wine, kuma ɗan takarar shugaban ƙasar da ya sha kaye, ya bayyana cewa jami'an tsaro sun kai samame a hedkwatar jam'iyyar a daidai lokacin da jami'an jam'iyyar da lauyoyi ke shirye-shiryen kai shugaba Yoweri Museveni kotu bayan sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya bayyana cewa shugabannin jam'iyyar National Unity Platform, wato NUP, sun ɓoye shi kansa a gidansa a zagaye da shi, inda 'yan sanda suka hana shi fita da kuma karɓar baƙi. Sai a ranar Litinin ɗin nan ne da ta gabata aka dawo da sabis ɗin intanet a faɗin ƙasar sakamakon toshe shi da aka yi gabanin zaɓe. Wani mai magana da yawun 'yan sanda a ƙasar ya ce an zagaye ofishin jam'iyyar NUP ne saboda wasu dalilai na tsaro. Tuni dai shugaba Yoweri Museveni ya yi watsi da duk wasu zarge-zargen na almundahana da ake zargin an yi yayin zaɓen wannan ƙasa. A wani labarin namu za mu ji cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da jawabinsa na bankwana ga al'ummar ƙasar. A wani saƙon bidiyo da aka wallafa a shafin YouTube, shugaban ya ce ya sauke nauyin da aka ɗora mana, wanda shine dalilin da ya sa kuka zaɓe ni. Sai dai har yanzu Mr. Trump bai amince da shan kaye a zaɓen watan Nuwamban da ya gabata ba, zaɓen da zaɓaɓɓen shugaba na yanzu Joe Biden na jam'iyyar Democrat ya lashe. Za a rantsar da Joe Biden a matsayin shugaban Amurka na 46 a ranar Laraba nan da ta gabata. Makonni 2 na ƙarshen mulkin Mr. Trump sun kasance cike da takaddama bayan hari da mabiyansa suka kai ginin Majalisar Dokokin ƙasar, inda suka ce suna son sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasar saboda gwaninsu ya sha kaye. Hari irin wannan yana da mummunan tasiri kan dukkan abubuwan da mu Amurkawa ke alfahari da shi ne, ba za a taɓa amincewa da shi ba, in ji Shugaba Trump. Sai dai Sai dai bai ambaci sunan wanda zai gaje shi ba, duk da cewa ya nuna ƙarshen mulkinsa ya zo. "Mun ɗauko irin mayar da martabar Amurka ga dukkan Amurkawa yayin da yake kammala wa'adina na a matsayina na shugaban Amurka na 45," in ji Shugaba Trump. Shugaban ya ƙara da cewa muƙamin shugaban Amurka abin alfahari ne da ba shi da misaltuwa. "Ina miƙa godiya ta ga wannan abin alfaharin wanda haka na ɗauke shi babban abin alfahari," a cewar tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Ya buƙaci da kada su manta cewa duk da cewa a matsayinmu na Amurkawa da za mu riƙa samun bambance-bambance, amma ƙasarmu ƙasa ce ta mutane masu ƙwazo da mutunci da biyayya da kuma masu son zaman lafiya wanda ke son ƙasarmu ta bunƙasa ta kuma zama mai nasarori. Lallai mu kasance ƙasa abar alfahari, in ji tsohon shugaba Trump. A yayin da shugaban Amurkan yake bankwana da mulki a ranar Laraban da ta gabata, ya sanar da yin afuwa ga mutum fiye da 73, ciki har da tsohon mai bashi shawara Steve Bannon. An tuhumi Mr. Bannon da almundahana da kuɗin da aka ware domin gina katanga tsakanin Amurka da ƙasar Mexico. Mr. Trump na fuskantar wata shari'a a Majalisar Dattawa kan rawar da ya taka bayan tsige shi da Majalisar Wakilan ƙasar ta yi. A wani labarin za mu ji cewa sabon shugaban Amurka ya fara. A taƙaice za mu ji cewa sabon shugaban Amurka ya fara gudanar da aiki. Shugaba Biden bai ɓata lokaci ba wajen sanya hannu kan dokokin da za su dakatar da alƙiblar Amurka kan sauyin yanayi da bambance-bambancen launin fata. Zaɓaɓɓen shugaban Amurka Joe Biden ya fara kwance dukkan ayyukan mutumin da ya gada, wato Donald Trump, sa'o'i ƙalilan bayan ya sha rantsuwa. "Babu lokacin da za mu ɓata kan batutuwan da ke fuskantar mu," kamar yadda ya sanar a wani saƙon Twitter yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa fadar White House jim kaɗan bayan an rantsar da shi. Shugaba Biden ya sanya hannu kan wasu dokokin shugaban ƙasa da ya gabata har guda 15. Ta farkonsu ita ce wadda za ta bunƙasa aikin kawar da annobar corona a ƙasar. Sauran dokokin sun yi watsi ne da manufofin gwamnatin Trump kan sauyin yanayi da shige da ficen ƙasar ta Amurka. Mr. Biden ya kama aiki ne a ofishinsa na Oval bayan da aka rantsar da shi a ranar Laraban da ta gabata a matsayin sabon shugaban Amurka na 46. Wannan bikin ya kasance irin wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Amurka saboda annobar corona, inda aka rage yawan bukukuwa a wajen rantsar da shi sabon shugaban ƙasar. Donald Trump, wanda har zuwa jiya bai miƙa wuya cewa ya sha kaye ba a hannun Joe Biden, ya ƙi halartar bikin kamar yadda aka saba gani a al'adance. Sabon shugaban ya tabbatar ya sanya hannu a kan wasu dokoki. Shugaba Biden zai ɗauki mataki ba kawai ta juyawa manufofin Trump baya ba, amma zai yi haka ne domin ciyar da ƙasar gaba, in ji wata sanarwa da aka fitar yayin sanya hannu kan dokokin shugaban ƙasar. Akwai wasu jerin matakai da za a ɗauka domin daƙile annobar corona da ta laƙume fiye da rayukan mutum 400,000 a ƙasar ta Amurka. Akwai kuma wata buƙata ta musamman da za a fitar kan sanya takunkumi da samar da tazara tsakanin mutane a dukkan gine-gine da ofisoshin gwamnati da ke ƙasar ta Amurka. Za a kuma samar da wani sabon ofis da zai da Amurka za ta riƙa mayarwa kan annobar corona, matakin da gwamnatin Trump ta fara aiki a kai na janyewa daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Mr. Biden na son yi wa Amurkawa miliyan 100 allurar rigakafin cikin kwana 100 na farkon mulkinsa, Wannan matakin WHO ya faranta wa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wanda ya ce abu ne mai matuƙar muhimmanci a haɗa kai wuri guda domin magance annobar corona. Mr. Biden ya kuma dage kan mayar da yaƙi da sauyin yanayi, wanda zai mayar da shi cikin manyan manufofin gwamnatinsa. A nan shirin namu ya zo ƙarshe, amma kafin mu ƙarƙare ga wasu daga cikin muhimman kaninsa. Mun ji cewa ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta sake fitar da kimanin kuɗi naira biliyan 10, kwatankwacin dala Amurka miliyan 25, domin samar da allurar rigakafin annobar corona ta cikin gida. Mun ji cewa ɗan shekara 20 da ya yi garkuwa da mahaifinsa da karɓar kuɗi kimanin naira miliyan 2. Mun ji jawabin sabon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Duka-duka a nan shirin namu zai daga aya. A madadin wannan tasha ta Afirka TV, sai kuma 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Ni Muhammad Sunusi da na gabatar nake cewa mu kasance a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.